Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Shauƙin So, wallafar Mrs. Sadauki. Bayan sun gaisa ne, Malam Nur ya zayyana masa komai game da ciwon Nazifa, bai ɓoye masa komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nur, shine baka faɗa min ba sai yanzu? Tabbas sihiri ne aka yi mata. Babu shakka alamomin duka sun nuna haka. Kai Malam Nur ya sanne ya ce, wallahi malam, lamarin Nazifa ya fara bani tsoro. Dan yanzu kafin na baro gida muryar ta kala biyu nake ji a lokaci guda, kamar har da ta namiji. Hannuwa Malam Tukur ya shiga tafawa ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashi mu tafi, ai ba mu ga ta zama ba. Gara mu yi wa tafkar hanci kafin abin ya girmama. Tun kafin su ƙaraso suke jin ihun Nazifa tare da kukan Jasmine. Da sauri Malam Nura ya ƙarasa ɗakin. Tare da Nazifa yayi sai susar jiki take, babu kaya a jikinta, wanda fatar jikin nata ta yi ja sosai, ga wasu ƙuraje masu kamar ƙazuwa sun feso mata. Doguwar riga mara nauyi ya sanya mata kafin ya yi Malam Tukur da ke bakin ƙofa izinin shigowa. Wani uban ihu Nazifa ta rintuma tana shigewa jikin Malam Nura lokacin da suka haɗa idanu da Malam Tukur wanda ke murmushi ya ce, tun kafin na fara karatu har ka tsorata da zuwa na? Cikin wata irin murya Nazifa ta fara magana da cewa, ka yi min rai dan darajar Ubangiji kar ka ƙona ni, ni ma sa na aka yi, da na san za ka zo wallahi da ban yarda na shiga jikinta ba. Ba tare da Malam Tukur ya kula aljanin ba ya fara karatu. Nan fa Nazifa ta shiga kuka kamar ranta zai fita. Jakarsa ya buɗe ya ɗauko wata kwalba ya nufa hancinta, sai kakkaucewa take yi. Sai da Malam Nura ya riƙe ta sosai sannan aka shaka mata maganin. Shiru ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Daga bisani barci ya awon gaba da ita. Godiya Malam Nura ya shiga yi wa Malam Tukur bayan ya bashi maganin da za a rinka ba wa Nazifa tare da shawarwari, dan ya gane mugun shiri ne aka yi mata wanda karya shi sai an dage, kuma ba wai aljanin ya fita ba ne, kwantar da shi ne kawai yayi. Cikin tausayin kansu Malam Nura ya ce, yanzu malam sai yaushe aljanin zai fita tunda ka ce yana nan cikin jikinta? Malam Tukur ya ce, eh, yana cikin jikinta, tuni ya galabaita, ba zai iya yin magana ba, shi yasa na kwantar da shi, amma insha Allah zuwa gobe zan fara yi mata ruƙiya gadan-gadan. Da alamu ma mun taɓa haɗuwa da aljanin. Malam Nura ya ce, wani aljani ne bai san da zaman Malam Tukur ba duk Maraɗi? Ai babu abin da za mu ce sai dai Allah ya biya ka malam. Shikenan malam, sai goben idan ka zo. Sallama suka yi da Malam Nura ya shigo gida. Da gudu Safa ta koma wacce ta saurari dukkan abin da suke faɗa. Kasake yayi kafin ya girgiza kai ya wuce ɗakin Nazifa don haɗa mata ruwan wanka da na sha kamar yadda Malam Tukur ya ba da umarnin a yi mata. Washe gari tunda Malam Tukur ya fara yi mata ruƙiya ciwon ya ɗallafa don ba sosai iskar ke tashi ba. Sai dai yawan susar jiki da ya zame mata tamkar ibada. Duk wanda ya san Nazifa a da yanzu idan ya ganta ba zai gane ta ba. Ta yi baki ta rame, sai idanuwa da suka yi mata zuru-zuru. Inna ta nemi alfarma za ta tafi gida da ita ya fa ƙirga, amma Malam Nura ya ki amincewa, a cewarsa zai fi bata kulawa kasancewar shi malami ne fiye da idan tana gida. Babu yanda Inna ta iya, dole ta haƙura. Sai dai lokaci zuwa lokaci tana zuwa duba ta, sannan kuma Rakiya ƙanwarta ta koma gidanta da zama, inda ita take yi mata wankin kaya, girki, shara da dai sauran aikace-aikace na gida. Siga Rakiya ta zuba a cikin kokon da ta siyo yanzu ta motsa sannan ta miƙa wa Nazifa. Murmushi ta yi ta karɓa ta yi bismillah ta fara kurɓar kokon har sai da ta kusa shanyewa sannan ta miƙa wa Jasmine wacce ba azumi take yi ba. Magani ta bata ta sha sai ɓata rai take yi. Akalla sai da ta sha wajen kala huɗu sannan ta miƙa mata kofin ƙarshe wanda da alamu duk ya fi su ƙarfi don sai da ta dage ta ɗora mata shi. Wani irin huci Nazifa ta shiga yi kamar wani kumarcin maciji, sai zara ido take yi kafin abin ya lafa. Sosai Rakiya ta ji tausayin yayar tata. Malam Nura ne ya shigo hannunsa riƙe da waya yana cewa, Nazifa, Laila ce ke son yin magana da ke. Hannu ta miƙa masa ta karɓi wayar. Daga can Laila ta ce, ina kwana Amina, kina lafiya? Tunda muka zo Sudan ba mu taɓa waya da ke ba. Kullum sai Abi ya ce kina barci ko kin fita. Na yi kewarki sosai, na matsi na dawo gida. Limshe idanu Nazifa ta yi tana sauraron ya ɗaya tilo da Allah ya azurta ta da ita. Har ƙasan zuciyarta ta ji daɗin ɓoye mata da Malam Nura ya yi game da rashin lafiyarta. Dan idan Laila ta ji ba za ta kai ga cimma burinta na zama ta ɗaya a gasar musabakar da ta tafi ba. Dan turo baki ta yi jin Nazifa bata ce komai ba ta ce, Ammi ko ba kya ji na ne? Sai a lokacin Nazifa ta buɗe ido ta ce, Laila na, sai kuma ta ƙyale dan tunda ta fara ciwon ba kullum take doguwar magana ba. Karɓar wayar Malam Nura yayi, ko babu komai ya ji daɗi yau Laila ta ji muryar mahaifiyarta. Ya ce, Ammin ki fa barci take yi na tashe ta, ki bari idan ta farka zan bata ta yi miki magana ta WhatsApp. Laila ta ce, to shikenan Abi, sai an jima ga uncle.
Bayan sun yi sallama da Malam Jabir, sai ya dubi Nazifa ya ce, "Ya jikin naki, da sauƙi ko?" Kai ta gyaɗa masa tana murmushi kafin ta nuna masa Alƙur'ani alamun ya bata. Ɗaukowa yayi ya miƙa mata, ta buɗe ta fara karatu cikin muryarta da bata fita sosai. Zaunawa yayi yana kallon ta, yana jin wata sabuwar soyayyar tana ƙara lulluɓe shi. Irin jaraba irin asara, dangin alatsi ne, in ba tambaɗaɗɗiyar uwa ba wace ce za ta bar ‘yarta budurwa tana gantali har ta kwana a wani gidan? Safa ta faɗa tana jin tsaki, sai kara waya take yi a kunne. Ita ala dole wai waya ce take yi. Murmushi Rakiya ta yi ta kalli Jasmine da ita ma ita take kallo ta ce, "A duk lokacin da kika ga mahaukaci ki yi masa addu'a, dan babu babbar cuta a duniya kamar ta hauka, musamman mahaukacin da yake yi wa masu lafiya ɗaukar kalarsa alhalin shi bai gane nasa haukan ba." Kai Jasmine ta gyaɗa, ita san bata gane martani Rakiya ta mayar ba. Kukan kura Safa ta yi, ta zo za ta shaƙe Rakiya, sai kuma ta yi turus sakamakon wani irin banzan kallo da Rakiya ta watsa mata, wanda a idan Safa sai ta ga fuskar Rakiya ta juye ta koma wata iri daban kamar ba ta mutane ba. Da yatsa ta nuna ta tace, "Ki shiga hankalinki, karawar kafar ki ya sa ki da na sanin da ba ta da amfani. Ni nan da kike gani na, jini na yafi ƙarfin dodonki. Ki sani Anti Nazifa ma da kike ganin kin yi galaba a kanta ba rashin addu'a ba ne ko kuma rashin imani, kawai Allah ne ya kaddara mata haka. Kuma dama babu wata masifa ko fitinar da za ta samu bawa sai da izinin Ubangiji. Wannan ayar kaɗai ta isa ki gane ba yin kanki ba ne ko dabarar ki ba ne yasa anti ke kwance, sai dai dama Ubangiji ya tsara hakan zai same ta." Baki buɗe Safa ke kallon Rakiya cike da tsoro da fargabar abin da zai je ya komo. Hannu Rakiya ta kaɗa ya fidda wani sauti ta ce, "Ki ɗaura ɗamarar ganin baƙin ciki tun yanzu, dan yanzu za a soma wasan da ni da ke shege kafasa." Tana kaiwa nan ta ci gaba da wanke-wankenta, Jasmine na ɗaurayewa. Dukkan abin da ya faru akan idan Malam Nura, wani sanyi ne ya ji ya ratsa zuciyarsa, dan ya san aljanin da ke kan Rakiya ma kaɗai sun ishi Safa riga da wando. Ba komai ba ne yasa ya ce wa Malam Tukur ya bari daga baya sai a yi wa Rakiya magani, tunda dama ba masu cutarwa ba ne, hasali ma taimakonta suke yi. Ya san zaman Rakiya a gidan nan zai zame masa alkhairi. Wani banzan kallo Safa ta yi wa Malam Nura da ke tsaye yana mata dariyar keta. Da ƙyar ta jefa kafafunta zuwa ɓangaren ta, ta kira Maman Latif ta shaida mata. Tsaki Maman Latif ɗin ta yi ta ce, "Kika ki zaune banza ki yi mata ɗan karen duka wanda gobe ko an ce ta jaki ba za ta iya ba." Safa ta ce, "Dan baki ga yadda fuskar ta rine ba ne ta yi baki kirin wallahi, idan ta kuma babu komai sai fari. Haka fa ta yi ta juya min so kamar kwai." Dariya Maman Latif ta shiga kyakyatawa har da riƙe ciki ta ce, "Kai ƙawata, kawai dai kin ji tsoro ne. Yanzu yaushe za mu koma gurin boka?" Safa ta ce, "Wani irin boka kuma babu daɗin ji?" Mama Latif ta ce, "To me kike son na ce miki, ba bokan ba ne? Malam mana, amma boka sai ka ce wasu mushrikai." Dariya Maman Latif ta yi har da shewa ta ce, "Haba dai, ashe da musulma nake magana wacce ta sa aka toshe mahaifar kishiyarta don kar ta sake haihuwa, sannan aka ɗora mata cuta ko?" Bata fuska Safa ta yi ta ce, "Ko ma dai menene, aike kika ba da shawarar kenan, kin ga ke ma kina da kamasho." Cike da masifa Maman Latif ta ce, "Ai ba dole na yi miki ba, ina ce nan da na baki shawarar kula samari a waje ki kika yi da yake baki niyya ba, shine zaki wani liƙa min laifi yanzu? To idan kin ga dama dai yanzu ki fito mu tafi." Duk ta kashe kiran. Babu yanda Safa ta iya, haka ta wanke kafafuwanta ta biya suka ɗauki Safa, ba zarce ko ina ba sai inda suka saba zuwa. Sai dai tun kafin su karasa suka ga dandazon mutane, nan ake shaida musu wani mutum ne ya zuba fetur ya cilla a shana, boka ya ƙone kurmus, yanzu haka sai kasusuwansa aka samu waɗanda sun riga da sun zama alli. Wata irin murɗawa cikin Safa yayi, bata san lokacin da ta ce, "To shi mutumin uwar mai malamin yayi masa da har zai kashe shi?" Wanda ke ba su labari ta kalli Safa ta ce, "Wani irin malami? Ai boka ne, matar mutumin ce fa ta amshi magani a gurinsa wai na mallakar miji, shine ta yi matsi da shi, a ƙarshe sai rasa ranta ta yi bayan ta shaida wa mijinta wanda ya bata maganin." Wani dan shine ya fara bin kafar Maman Latif wanda babu shakka fitsari ne ta saki. Wani ihu ta rinta ma tana cewa, "Shikenan ya cuce ni, mutuwa zan yi nema, ashe mugun abu ne ya bani na matsa. Haba mana, shi yasa nake ji na ba daidai ba, na zata infection ne, wayyo Allah ne sakina kai cona." Tana gama faɗin haka ta ruga da gudu ta koma hanyar da suka fito. Dole Safa ta bi bayan ta, jikinta ita ma duk yayi sanyi dan a gaban ta bokan ya bata maganin. Da ƙyar Maman Latif ta tsagaita kukan da take yi suka samu abin hawa. Bayan sun shigo garin Maradi, kai tsaye asibiti suka wuce. Likitan mata ta gani, bayan ya duba ta ya bata gado, sannan ya rubuta magani. Safa ta je ta siyo ya saka mata ƙarin ruwa. Zuru Safa ta yi tana kallon Maman Latif wacce idan take zubar da hawaye. Goge hawayen ta yi ta ce, "Safa, na cutar da ke, ki yafe min, duk da na san ko da kin yafe min ba zan shiga aljanna ba. Zunuban da ke kaina Allah kaɗai ya san su. Tun ina yar ƙarama ta na fara aikata manya-manyan sabo, har zina ina aikatawa, duk da ba da san raina na fara yin ta ba. Baban Latif ne ya tirsasa ni har muka haifi Latif, wanda sanadin haka iyayena suka kore ni na koma wajen baban Latif ɗin da zama, wanda shi kuma ya kasance ƙasar gumin ɗan ta'adda, wanda tsananin ta'addancinsa ne ya sa muka faso duniya, babu ƙasar da ba mu je ba har Allah ya Ya kawo mu nan. Banda zara idanu babu abin da Safa ke yi, karara zaka hango tsoro a tattare da ita. Murmushin da ya fi kuka ciwo Maman Latif ta yi ta ce, a ranar da muka haɗu da ke a asibiti na je ne don a yi min gwajin HIV. Sakamakon ganowa da na yi, Baban Latif yana bibiyar wasu mata bayan ni, wanda hakan ya sa muka yi faɗan da ya ikirarin ya rabu da ni har abada. Kasancewar ni kuma ina son sa, na yi ta neman hanyar da za mu shirya. Da ban samu ba shine na yanke shawarar zuwa asibiti a duba ni. Idan an tabbatar lafiya ta kalau sai na koma gida na roƙi iyaye na gafara. A ƙarshe kuma na yi aure. Kwatsam kuma sai na haɗu da ke, da yake bakin ki bai da linzami sai kika shiga ba da labarin sirrin ki. A take na hango hanyar da zan shirya da Baban Latif. Tsayawa ta yi ta sauke ajiyar zuciya ganin irin kallon da Safa ke yi mata. Tabbas yanzu kam ta san da ta gano komai game da fashin da aka je har gida aka yi musu. Cike da masifa da takaici Safa ta ce, shine kuma duk wannan bai ishe ki ba sai da kika ci gaba da bibiya ta. Mai na tare miki Maman Latif? Na ɗauke ki tamkar yar uwata ta jini, na yarda da ke fiye da tunanin mai tunani. Ashe zagon ƙasa kike yi min ba tare da na ankare ba. Zuwa wannan lokacin zuciyar Safa ta karye, tuni ta fara kuka. Maman Latif ta ce, ke ce kika cuci kanki da kanki, da baki kasance mai mugun ɗumi ba da hakan bata faru ba. Inda kin zama ta ƙware da kishi da hasada ba su rufe miki idanu kin zo bainar jama'a kina faɗan sirrin gidanki ba. Da baki kasance jahila mara tunani ba, da baki kira waya ta kin shaida min an yi fashi a gidanku ba. Safa ke ɗin sakarya ce, sokuwa ce, doluwa. A yanda muke tare da ke tsawon shekaru baki taɓa ganin gidana ba. Ko nan ya kamata a ce ki gane ni ɗin ba kawar da zaki zauna da ita bace, balle har ki gaya mata sirri. Da a ce kin aje hankalinki da tuni kin gane ni, ni ɗin ba masoyiyarki bace. Tun ranar da nace ki fara bibiyar maza ya kamata ki yanke shawarar rabuwa da ni, amma kika ki saboda ke ma baki da rabo kamar ni. Duk cikin kuka Maman Latif take faɗan waɗannan maganganun. Kai Safa ta girgiza ta ce, ba ni kika cuta ba, kanki kika cuta, kuma Allah ba zai bar ki ba, munafuka azzalima mai hassadar tsiya. Murmushin da yafi kuka ciwo Maman Latif ta yi ta ce, baki yi ƙarya ba, dan ni ɗin mai hassada ce, ni da kaina na san haka. Shi yasa nake bakin cikin duk wata mace wacce ta killace kanta inuwar aure. Ina jin haushin ganin mace miji na santa yana ba ta daraja, ba kamar ni ba da sai an gama amfanuwa da ni ya ɗirka min duka da zagi. Wani gigitaccen mari Safa ta sauke mata a kunci, sannan ta watsa mata ledar maganin ta ce, daga yau ba ni baki. Tana gama faɗin haka ta fita daga ɗakin. A can Sudan kuwa goman ƙarshen azumi ake ciki. Tuni an fara gudanar da musabaka kamar yadda aka tsara, inda tuni sauran ƙasashen aka zubar da ɗalibansu. Kwana 5 ya rage a yi duban watan ƙaramar sallah, wanda kuma ya rage saura ɗalibai 4 waɗanda suka rage a gasar musabakar. Ukun dukkaninsu fararen fata ne idan ka fidda Laila wacce take baka kuma ƙarama a cikinsu. Kamar yadda aka saba aka fara gudanar da karatu, inda tuni ukun sun yi, ɗaya ne kawai ba a ci gyara sosai ba. Daga ƙarshe aka kira Laila, kin tashi ta yi dan Malam Jabir ne ke yi mata jagora kullum, kuma ya fita bai dawo ba. Gashi kuma kullum sai an canza malaman da suke gudanar da alƙalanci, su kuma ɗaliban duk haushinta suke ji. Alƙalin ne ya ƙara cewa Laila Nuruddin. Cike da nutsuwa ta taso ta fara tafiya tana bin inda sautin muryar ta fito, sai kuma ta tsaya daidai nan. Malam Jabir ya dawo da sauri ya ja hannunta yana murmushi, yana yi wa malaman bayanin ba ta gani ne. Duk sai suka ɗauki kabbara. Kan kujera Malam Jabir ya zaunar da ita, nan aka shiga yi mata tambayoyi kama daga karatun Alƙur'ani zuwa tajwid. Idan aka jawo karatu sai a barta ta ida, sannan a tambaye ta wace sura ce. Har za ta tashi sai wani malami ya ja mata wata aya ya ce wace sura ce. Shiru Laila ta yi, zuciyarta na bugawa. Can ta limshe idanuwanta sai hawaye. Jin malamin na sake maimaita tambayarsa. Wajen ne ya ɗauki tsit, ana jiran Laila ta ba da amsa. Aisha sai addu'a take a zuci, Allah ya sa Laila ta kasa amsawa, dan a ce gobe sai an sake, dan dama ita gyara guda aka yi mata. Kenan idan Laila bata amsa ba sun zama daidai, dole a sake jarraba su don fidda gwarzon shekara. Shi kuma Sheikh Fahad wanda ya kasance ɗaya daga cikin alƙalai sai sake tambayar ta yake yi. Shi ma addu'ar Allah ya sa ta kasa amsawa yake yi, dan a cewarsa abin kunya ne bakar fata ta zama ta ɗaya alhalin akwai Larabawa. Idanu Laila ta buɗe cikin sanyi da rawar murya ta ce, Suratu Ibrahim. Wani goron numfashi Malam Jabir ya sauke, yana shirin zaunawa ya ji muryar Laila na jawabi cikin harshen Larabci. Ta yaya ne ɗan adam har yake ƙoƙarin butulcewa Allah game da ni'imar da ya yi masa? Me yasa ɗan adam ba zai kasance mai godiya ga Ubangijinsa ba dan ya tauye shi wani ɓangare? Me yasa ɗan adam baya duba ni'imar da Allah ya yi masa sai dai hana shi wani abu da ya yi? Tsayawa ta yi saboda kukan da ya ƙwace mata, yayin da duk mutanen gurin suka bayar da hankalinsu gare ta, musamman Larabawa wanda tuni suka gane kamar tana son isar da wani sako ne da ke can ƙasan zuciyarta. Murya na ɗan rawa ta ce, Allah Ubangiji shi ya halicce mu, sannan ya raba wa kowa irin rayuwar da zai yi da yanda zai kasance a rayuwa. Wani mai kyau, wani mummuna, wani gajere, wani mai tsayi, wani fari, wani baki, wani mai kuɗi, wani talaka, wani lafiyayye, wani mahaukaci, wani mai cikakkiyar sura, wani nakasashe. Wannan tsarin Allah ne. Sannan duk ɗaya muke a gurinsa, babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron.
Tsoronsa. Tsayawa Laila ta yi jin shashshekar mutane, ita ma hawayen nata ta goge kafin ta ci gaba da cewa, ni makauniya ce, wannan hukuncin Allah ne, shine ya tsara min haka. Da yawa za su ji haushi a cewar su makauniya ta tsere masu duk da su ɗin masu gani ne. Shin kun manta cewa shi Alƙur'ani ba a ido yake tsayawa ba, a zuci da ƙwaƙwalwa yake? Sannan Allah shine ke bayar da ni'imar komai na duniya, kuma idan ya ga dama sai ya ƙwace ya baiwa wanda ya so. Jikin Sheikh Fahad ne yayi sanyi, sai yake ganin tamkar da shi take. Hakan yasa yayi saurin dakatar da Laila ba tare ta ƙare jawabin nata ba. Masha Allah, Laila Nuruddin Ali daga Nijar, barakallahu fiki. Jin haka yasa ta miƙe jiki babu ƙwari ta fara sauka daga mambarin. Malam Jabir ya taro ta. Washe gari da maraice ba tare da ɓata lokaci ba aka shiga gudanar da miƙa kyaututtuka bisa cancanta. Ukun aka ba wa tukuici. Aisha kamar ta fashe ganin sarƙar zinare mai tambarin ƙasar Saudiya da aka rataya a wuyan Laila, ga maƙudan kuɗi da kujerar Makka tare da makullan mota. Murna sosai Laila take yi, musamman yadda Larabawan ke ta ƙara mata ƙwarin gwiwa game da makantarta. 'Yan Afirka waɗanda suka halarci taron ji suke kamar su haɗiye Laila don farin ciki. A haka dai suka yi ta ɗaukar ta hotuna. Har taron ya watse aka fara shirin dawowa ƙasar su ta haihuwa. A can mai kuwa sojoji ne birjik akan hanya, sai bincike suke yi, duk motar da ta zo sai an duba ta sakamakon sace 'yar shugaban ƙasa da aka yi. Tsananin bincike ya sa aka tara gosulo. A haka sojojin nan ke bincikar kowace mota, sai wani haɗe rai suke yi suna kumbura kamar za su fashe. Cikin muryar gajiya Laila da ke bayan mota ta ce, "Uncle, wai menene na ji kamar motar ba ta gudu? Har yanzu ba mu kawo gida ba ne?" Kafin Malam Jabir wanda ke gaban mota ya bata amsa, aka buga glass ɗin motar. Wata uwar tsawa sojan yayi tare da cewa, "Uwar me kuke yi da ba za ku fito waje ba? Ko kun fi kowa ne ku?" Zaro idanu Laila ta yi, ita da ba gani take yi ba balle ta san wainar da ake toyawa. Hakan yasa ta kudindine a cikin hijabinta tana mai jin tsoron wanda ya yi maganar. Bata iya da gege cewa ba sai da ta ji an buɗe sit ɗin da take an yi mata ashar da tsawar da ta sa ta fashe da kuka bata shirya ba. Daidai nan Tajuddin ya ƙaraso cikin sanyin murya ya ce, "Haba Irfan, wannan ai rashin sanin darajar ɗan adam ne. Ya za ka zo kana yi wa mutane tsawa sai ka ce su suka saka ka aikin?" Da sauri Laila ta ɗago jin muryar Tajuddin, cikin daɗi ta ce, "Uncle Dalhat," ta faɗa tana ƙoƙarin fitowa. Daidai nan kuma aka ba su damar wucewa. Tuni su Malam Jabir sun shiga mota tare da rufe inda Laila ke zaune. Murya na ɗan rawa ta ce, "Uncle, shi Dalhat ɗin fa? Na zata tarban mu ya zo yi ai, kuma sai na ji bai shigo ba." Wai gowa Malam Jabir yayi baya ya ce, "Laila, ina kika ga Dalhat? Nan ya mai ne fa, ba Maraɗi ba. To me zai kawo shi nan kuma?" Shiru ta yi tana tunani, tabbas ita dai muryar Dalhat ta ji, duk da dai ta yau ta fita kullum daɗi. A haka dai tana tunani har suka zo masauki. Banda dariya babu abin da Faruk yake yi. Can ya tsagaita ya ce, "Wai da gaske ne abin da ka faɗa min?" Irfan ya ce, "Wallahi kuwa, sosai suke mugun kama da makauniyar nan, yanda ka san ita ke bi masa." Cikin kuluwa Tajuddin ya ce, "A'a, ni ne ma ubanta, na ce maka ni ne na haife ta, ba kama muke yi ba. In banda sa ido irin naka, ta yaya har ka gano makauniya ce sannan kuma wai muna kama?" A ranar wasa Irfan ya yi masa ya ce, "Baka ga daga jin muryarta ta ɗaukan uncle ɗinta ba ne, duk da cewa kana kallon ta? Ka ga da a ce tana gani ba za ta ce haka ba. Sannan sai wani juya manyan idanuwan da take yi irin naka." Miƙewa Tajuddin ya ce, "Kanka dai ake ji, idan ka gaji ka bari." Cikin sanya ƙara tunzirar Tajuddin Irfan ya ce, "Uncle Dalhat, please, wai ina zaka je ne?" Banza Tajuddin yayi da shi ya tsallaka can wajen wani mai sai da zabbi ya siyo musu saboda gobe jajibe ya ce. A can Maraɗi kuwa cike da kewar gida Laila ta shigo tana kwalawa Nazifa kira. "Ammi, Ammi." Kamar a mafarki Jasmine ta ji muryar yar uwarta, da gudu ta fito ta faɗa jikinta. Cikin murna Laila ta rungume ta tace, "Na yi kewarki sosai yar kanwata." Sakinta Jasmine ta yi ta ɗan ja da baya tana kare mata kallo ta ce, "Laila, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Kin yi kiba abinki, ga wani haske da kika ƙara." Rakiya ce da fitowar ta kenan, ita ma kallonta ta yi yanda duk wani alamar cikar ya mace ya bayyana a jikin Laila cikin kwana 20 kaɗai kawai. Jikinta ne ya bata ana kallonta, hakan yasa ta ce, "Jasmine, hala bayan ke akwai mai kallo na ko?" Kafin Jasmine ta yi magana suka ji dariyar yan biyu suna yi wa Laila shegantaka. "Yar makauniya an zama yar lukuta." Cikin masifa Rakiya ta ce, "Uwar ku ce lukuta, yan iska da baku san darajar na gaba da ku ba." Tuni yan biyu suka yi gaba don sosai suke jin tsoron Rakiya. A ɗaki suka tarar da mahaifiyarsu ta zauna jigum kamar kullum cikin kulawa. Ammar ya ce, "Mom, wai menene ke damun ki ne kwana biyu, ko baki da lafiya ne?" Hawaye Safa ta goge ta juya musu baya, a zuciya kuma cewa take, "Na cutar da kaina da kaina, ba dole in shiga damuwa ba." Ganin ta ƙyale su sai suka nufi cikin ɗaki, amma kafin su karasa shiga ta miƙe cikin faɗa tana cewa, "Ba na hana ku shiga ɗaki na ba, uwar me kuka ajiye min a ciki?" "Mom, wasa fa zamu yi," cewar Anas. Da uwa ta yi masa ta ce, "Duk girman ɗakin ku bai ishe ku ba sai a nawa, to ku shiga ku ga ikon Allah." Suna kunkuni suka nufi nasu ɗakin. A ɓangaren Laila kuwa hira sosai suka shiga ita da Rakiya da Jasmine, wacce rabanta duka akan musabakar ne, inda a ƙarshe da Malam Jabir ya shigo ya tura wa Rakiya bidiyon da ya ɗauka lokacin da Laila ke karatu.
Hayaniyar ce ta tayar da Nazifa wacce ke barci. Cikin muryar wanda ya tashi daga bacci ta ce, "Rakiya, hayaniyar mecece kuke yi kamar wasu yara har kun tashe ni daga bacci?" Jin muryar mahaifiyarta ya sa da sauri ta ce, "Amina, kin tashi?" Ido Nazifa ta zaro ta ce, "To, yaushe kika zo? Ina Malam Jabir? Me yasa ba ku gaya min za ku zo ba?" Dariya Laila ta yi ta rarrafa inda take jiyo sautin muryar amman nata. Nazifa ta jawo ta zuwa jikinta, wanda in banda warin maganin aljanu babu abin da yake yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.